Guda huɗu. Idan har mace ta cika wannan abubuwa guda hudun, a gobe alƙiyama ce mata za a yi ki shiga aljanna ta ƙofar da kika ga dama. Waɗanne abubuwa ne waɗannan guda huɗu? An karɓo hadisi daga Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha ko wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalatil janna, ko qila laha udkhulil janna min ayyi babin shi'it, udkhulil janna min ayyi babin shi'it. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har mace ta yi sallolinta guda biyar, ma'ana farillan salloli, wa samat shahraha, azumin watan Ramadana ya zo ta yi azumi a kwanakin da yake a kanta, banda kwanakin haila da sauransu, wa hafizat farjaha, sannan ta tsare farjinta daga zina kenan, wa ata'at zawjaha, ta yi mijinta biyayya, ƙila laha, za a ce da ita udkhulil janna, ki shiga aljanna, min ayyi babin shi'it, ta ƙofar da kika ga dama. Subhanallah, babu mai wannan damar sai mace. Kun ji abubuwa guda huɗu kacal. Na farko sallah. So amma idan ka duba zaka ga mata suna wasa da sallah, mata suna wasa da sallah, kuma sallan nan tana da girma, tana da matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Sallah da muke ganin ta, manzon Allah ya ce imaduddin, ita ce ginshiƙin addini. Man aqamaha, duk wanda ya tsaye da ita, faqad aqama ad-din, haƙiƙa ya tsaye da addini. Wa man tarakaha, wanda kuma ya batta, faqad taraka ad-din, haƙiƙa ya bar addini. Don haka ba a son ainihin barin sallah. Sannan mata suna da wasa da sallah. Wannan wasa da sallan yana da ainihin matuƙar haɗari sosan gaske, domin Allah Maɗaukakin sarki cewa yi fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Adaa'u salata ɗin nan da Allah Maɗaukakin sarki magana shi a wannan ayar, ba fa wai sun bar sallah ba ne, kamar yadda malaman tafsiri da yawa suka fassara akan cewa ya'ani akharuha an awqatiha, ma'ana jinkirta sallan suke yi akan lokacinta, ma'ana ba su yin azahar sai la'asar, ba ta yin la'asar sai magriba, tana jinkirta sallah. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki har yayi alƙawarin cewa za ta haɗu da ainihin wuta ta gayya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa wani bawan Allah lokacin da wata 'yar uwarsa ta rasu, aka je binne ta, da aka je binne ta sai ainihin wata ajiya ko wani amana da aka bashi, da aka zo aka haƙa rami an zo binne ta, sai wannan amanar sai ta faɗa. Tana faɗawa sai aka rufe. Ko da ya dawo gida ya nemi wannan abu sai ya rasa, sai aka tuna cewa an binne shi a kabari. Aka je aka tambayi malamai, to malamai aka ba da fatawa za a iya zuwa a ainihin buɗe. Aka je ana buɗewa, ana buɗewa, ya je yana buɗe wannan kabarin yar uwar tasa, yana cikin buɗewa ya ce fashta'ala alaihi nar, kawai sai wuta ta watsu gaba ɗaya, kawai ta fantsamo. La haula wala quwwata illa billah. Ya ci gaba, ina sai ya kama ya rufe wannan kabarin nasa, ya kabarin yar uwan nasa. Kawai sai ya kama hanya ya tafi gida yana kuka. Abin da ya fito daga bakinsa, ya umma akhbirini an ukhti, ya ki mahaifiyata, ba ni labari akan yar uwata. Ma za kanat ta'mal, me ta kasance tana aikatawa? Mahaifiyata ce, me yasa kake tambaya? Ya ce ra'aitu qabraha yashta'ilu alaiha nar, na ga kabarinta yana balbali da wuta, yana ci da wuta. Allahu akbar. Mahaifiyar ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce ukhtuka kanat tatahawanu anis salawat, yar uwarka ta kasance tana wasa da sallah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa wacce ta kasance tana wasa da sallah kenan, abin da ya biyo baya da ita, ina kuma ga wacce ta bar sallah, ina kuma ga wacce ba ta sallah ma kwata-kwata, ina ga wacce take daɗewa ba ta yi sallah ba. Ya ku bayin Allah, ‘yan uwana mata, mu dage mu kula da sallolinmu. Allah ya ba mu ikon kula da sallolinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.